وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Yana da matuƙar wahala mutum ya zo ya yi magana gaban mutane, musamman ni da ba malami ba kuma kullum da saba ko kuma wani wanda ya saba ke saba, sai a yi muku uzuri ko ba kuma ma minti insha Allah. Magana akan shi shahid, ko in ce to shahid insha Allah. Magana akan shahid wani abu ne wanda ya kamata a ce idan an ba mutum to an ba shi maudu'i ne, ƙila a ce akan shahid da kaza ko wani abu kamar. Amma muddin aka ce a baka magana akan shahid kuma ka yi magana bai ko ina ka kama, to tamkar wanda ya ce zai je ya je ya sami ruwa ne kuma aka ce ya zo ya kwashe su gaba ɗaya. Zai fara duk ta inda ya fara ko kuma ba za a ga laifin shi ba. To ai mun uzuri da abin da insha Allah. Na fi so ko da yaushe in zan yi magana in yi magana akan alaƙar shi baba da kuma ita gwagwarmayar musulunci. Shi baba wani mutum ne wanda ya sallamar da family da abokantaka da duniya, ya zo ya yi addinin Allah. Sau da yawa ina faɗa ma 'yan jarida idan sun tambaye ni cewa shi baba wani mutum ne wanda simple, yana mu'amala da kowa da kowa ne yadda ka san ɗan uwa da ɗan uwa ba. Mu magana gaskiya ba yana mu'amala da mu ba ne matsayin ƙila ƴaƴa, ba za a rasa abin da ake ba, amma wai irin a ce ta yiwu ka faɗi wani abu wanda wani bai sani ba, yadda muke mu'amala da baba haka wanda yake. Don haka ba zan tsawaita yin magana a kan shi ɗin ba. Sai kuma wani abu da yake da ɓacin rai, ƙila tun da mu haɗu ne akan maganar shahada ta yi. Wani abu ne wanda yake da ɓacin rai da sarƙaƙiya, wanda da mun so ya zama an ware wani lokaci na musamman da mutane za su zo su yi magana, kowa ya faɗi albarkacin bakin shi akan shi shahid, saboda wani abu ne wanda maganar gaskiya yana da zafi, musamman in an taɓo maganar rashin shi da aka yi da kuma ƙila aka taɓo maganar shi yanayin da ya shiga da sauransu, tunda ba zan taɓa wannan ba, sai dai a yi magana. Sai kuma ta ɓangaren su masu kisa, kamar yadda na ji mawaƙi yana cewa azzaluman ƙasa ko karnukan Saudiya, to karnukan Saudiya su ta ɓangaren su. Abin ya bani mamaki matuƙa ta yadda suka daɗe suna announcing cewa za su kashe shi shahid, kuma wai sai suka kashe shi. Ya kamata 'yan uwa su gane point ɗin da nake so gane. A ce za a kashe mutum a gwamnatin ƙasa, ƙasar shi kuma inda aka haife shi, kuma a kashe shi. Ya kamata mutane su fahimci girman wannan al'amari, kuma mutum irin shi wanda ba don yana matsayin ma'aiki gari ba, kowa ya san me magana gaskiya ke. To su gwamnati da suka yi hakan sun ɗauka sun yi mana gudu. To amma da suka kashe shi sai ya zama ba su yi komai ba. Mu mun yi tsammanin bayan kashe shi da'irar mu ko in ce gwagwarmayar area mu ba za ta ci gaba da tafiya kamar haka ba. Mun ɗauka yadda suka yi ma Kaduna haka za su yi mana da wasu garuruwa. To amma kuma sai Allah cikin lutufinsa ya sa an kashe Kasimu, kuma ga Kasimu da yawa. Duk da cikin zuwan nan da muka yi Abuja, wani yake faɗa mun cewa ai azzalumai sun yi wannan ne saboda su dakatar da duk wani struggle na ƙoƙarin fitowar su kuma da Hafizahullah. To sai ga shi kuma struggle ɗin ta sanadiyyar shi jinin shahid ya tsaye. Sannan kuma ita shahada shahid ɗin ta ƙara sa mana son shahada mu ma, ko ba haka ba? Kana ba da tsoro da mutuwa ne, to sai aka kashe wani, da aka kashe wani kai ma sai kaga ya kamata a kashe. Kaga ai ba a yi nasara ba, ko ba haka ba? To insha Allah zan dakata nan, da yake akwai abubuwa da yawa da kamata insha Allah.
Amma wanda mai gabatar da ya faɗi cewa magana akan shi Shahid Malam Kasim. To abu dai ne wanda ya riƙe an ce don dangantaka ta jini, amma dai Matsayin shahid ban kai matsayin ce zan yi magana akan rayuwa ce ba haka, sai dai zan ɗan kira gwargwadon abin da ya samu, yake akwai program da yawa kuma jama'a suna cikin rana haka. A taƙaice dai shi shahid ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma kusan mun tashi tare saboda shekaru 2 a tsakanin na haihuwa. Kuma mutum ne wanda ya tashi wani gwarzo kuma mai haƙuri, mai makarimul akhlaq, wanda duk zuri'a musu ittifaqi akan cewa ba mu da wani mutum wanda yake da kyakkyawan hali da ɗabi'u masu kyawu da ba na gaba girman shi kamar Shahid Malam Kasim. Kuma alhamdulillah ni ta ɓangaren shi na fahimci, ta hannun shi na fahimci wannan haraka, kuma har Allah ya kawo shi ga wannan matsayin na shahada haka. Daga cikin ɗabi'u ne masu kyawu, ba ka gane masoyi ne, ba ka gane maƙiyi ne a cikin wannan tafiya ta haraka. Kowa shina ba hakkin shi, kuma kowa shina ba na dama ya zo ya ba da gudunmuwa ta akan wannan harka. Dan abin da zan iya faɗi shine lokacin da zai tafi Abuja ɗin nan, ya yi mini waya cewa za su tafi Abuja kuma ga abin da ake ciki na game da yanayin da Sayyid Hafizahullahu yake ciki. Saboda haka mu ma mu yi ƙoƙari ya zamanto tafiyar da za a yi ta 'yan uwa an tafi tare haka. Ni ce mishi insha Allah, kuma Allah ya kiyaye hanya. Sai wata rana nan Talata, ashe lokacin da abin da ya faru ya faru na halbin shi, ya bugo waya, wayata tana silent har sau biyu ban gani ba haka. Na zo unguwanmu bayan sallar la'asar a jihar He, na isko su Malam Sidi su Malam Siraji suwa ɗaye suke ce, na wuce na gaisa da su, sai na wuce gida. Sai daga baya Malam Sidi yake buga min waya cewa ban san halan abin da ke faruwa, wani cewa ban da labari. Ya ce ai an halbi Malam Kasim. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce lalle yanzu haka ga sunan magana tafiya suke yi haka. To lokacin da muka zo na dawo wajen su nan garkar shahidin, ana shirye-shiryen tafiya da sauransu har muka je muka samu. Takaice dai ina son in faɗi wata kalma ce, wasu kalmomi ne waɗanda ya na ƙarshe wanda kuma yan uwa idan muka riƙa su za mu amfana haka. Mun zo mun same shi kuma an yi aiki a Kaduna, kuma ya ba ka gane ma cewa dai yana cikin wani yanayi kamar wanda shi Malam Sidi ya faɗi har cewa shi likita yana wata bai taɓa ganin jarumin mutum ba irin wannan jarumin. Don har aka yi aiki har aka ƙare bai ga rake shi ba ko kaɗan. To shi kan shi likitan ɗin yana faɗin, ya shi kan shahidin yake ba mu labari bayan fitowa daga wurin operation yake cewa bai taɓa ganin mugun likita ba irin wannan likita. Ya ce har shedi da komai ya tsaya yi cikin wannan aikin don dai shiga aikin shi ce, amma Allah ya sa bai gani ba. To bayan wannan dai a taƙaice aka maishe shi a Kano. Muna zuwa muna ziyartar shi. To abin na ƙarshe na wata rana da muka zo ranar Litinin, ranar Asabar da daddare har yake yawan duk ƴan uwan da suka shiga. Akwai kuɗaɗen da yake samu nan kwance yana ɗauka ta ƙarƙashin filin shi yana ba su. Yana cewa in dai mutum ya ce Abuja ya zai ɗauki kuɗi ya bashi. Sai nake ce mishi da na shiga daga ni sai shi sai Allah, nace mai to waɗannan kuɗin an ce Iran za ana. Idan ka tara su ka samu canjin su, in ka zo can za su taimaka maka. Sai ce to dama dai ina son mu kaɗaita yi maka wata magana, magana ta yi Iran babu ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce ba za mu je Iran ba, kuma gaskiya zan gaya maka lokaci na yayi, amma abin da nake so in gaya maka, gwagwarmaya na ana yin ta don Allah ba don wani ba. Saboda haka a haka da ƙarfi a ba da goyon baya ga Malam Sidi ta yadda da'irar nan kamar da ya kamata. Ya ce kuma ko an halbe ni a Abuja wannan kan haraka ko ba ba, dole za mu tafi, mutuwa kan kowa take. To ashe ni bakin cikin da nake damuna cewa an yi waƙi a Gyallesu kuma an yi waƙi'o'i kala-kala ban samu wani rauni ba. Ya ce wallahi ina kunya mu yi ido biyu da malam iya to. Ya ce amma kuma yanzu Allah ya wanke ni bakin ciki na. Ce saboda haka da fatar kuma ina roƙon Allah ya baku naku rabo. Amma dai mutum kada shi sake, kuma duk abin da ake yi na tafiya Abuja ɗin nan kada mutum ya bari a bar shi a baya.
To a taƙaice na wannan nan dan kira wasu, to wallahi daga lokacin da muka yi wannan maganar, muna tare da yan uwa su Malam Sidi da Malamin Sara, muka je cikin gari Kano har muka dawo, ban san inda nake ba, saboda jibin kalmar da ya min na cewa zai tafi haka. To abin da nake so in kira ga yan uwa a nan, uwa dai gwargwadon mu nan da malaman mu da kuma sauran yan uwa na harka na wannan garin da na sauran garuruwa, sun san halin Malam Kazim, sun san rayuwa ta, kuma sun san babu wata ɗabi'a, babu wani abu wanda aka gaba gare shi wanda ya fi harkar nan, kuma ga kyakkyawar wilaya wadda aka gare shi 100% ga jagora. To kusan rayuwa ta duk 100% ya ba shi daga harkar nan, babu wani abu wanda akwai lokacin da mahaifiyarmu take ce mai, yau ka dawo, gobe ka tashi ka yau ka dawo, ya ce ai aikin kenan, ya ce kuma shi ne gwagwarmaya, ba a samun hutu sai an je lahira. Saboda haka abin da nake kira ga yan uwa shine mu yi mu riƙi tafarkin da ya bar mu a bisa, kuma da fatar Ubangiji Allah ya gaggauta kwato mana jagoran Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky daga hannun waɗannan azzalumai. Ubangiji Allah ya gwada mana ya fito muna ƙarƙashin jagoranci ne, kuma Allah ya ɗaukaka wannan harka, kuma Allah ya gwada mana wannan addini ya tabbata ƙarƙashin jagorancin Allah, kai mu ga rayuwar mu zuwa ga bayanan Imam Mahdi alaihi salam, ya samu cikin runduna ta ba mu shahada cikin jagoranci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shekara 6 yayi.